Siyo shi, yage shi, aje shi, buɗe shi, zoben kwance shi, sildin yage shi, a mota juye shi, Ipcon oil sa inji shi.
Tabbatar shi neman juyanka.
Ke ce nake so in yi wa duka gata, domin a yau kin zama matata. Gani gani na kewa 'yan mata. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Cikin gida ke ce nake yawan zance, har ma wajen ke ce. Wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida. Nake yawan zance har ma wajen ke ce, wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida.
To anti, ki samu ki gaya mishi mana, kin ga ran shi ya ɓaci sosai.
Haba dan Allah sweetheart, na daddage ne ba na yi maka girki mai daɗi favorite ɗinka wanda ka fi so. Amma kuma sai abu ya biyo har da tuhuma.
Banda abin ki sweetheart. Me wani abin tashin hankali? Ji dai naman yayi laushi, yayi daɗi. Shi sa ne tambaye ki.
To in banda abinka sweetheart, na yi maka special kwalliya. Shi yasa na yi maka special girki.
I am so proud of you. Allah ya miki albarka.
Amin summa amin my dear. Ka san ɗazu da zan yi abincin nan, ina so in kira ka in tambaye ka wani irin abinci kake so in dafa maka yau.
Okay.
Sai na nemi wayar da zan kirawo ka na rasa.
Oh, na tuna baki da waya. To kin san abin da za a yi yanzu? Kin ga yanzu kika fito a kicin kin gaji. Bari mu bari ki dan kai, amma bar maganar hutun. Idan yanzu kike so, kawai ki tashi ki je ki shirya mu je mu siya miki duk irin wayar da kike so.
Dama na Har da maganar sarƙar nan nawa da muka taɓa yi.
Kai. Haba sweetheart. Me wani sarkar gold? Da nawa yake?
Me kika tsaya nan kina yi?
Dama anti lokacin tafiya ta gida ne na ga yayi.
Je ki abincin da yayi saura a cikin kicin ki tattara shi duka ki tafi da shi, ba za mu yi amfani da shi ba.
Eh, ki tafi da su gaba ɗaya.
Sai da safe.
Aha, to.
Sweetheart kenan.
Sweetheart, sweetheart.
Allah ya ban mu tare, sweetheart.
Ai ya ma bar mu insha Allah.
Lallai Hanifa rashin hankalinta ya isa. Wai ya aka yi mata san gidan yaran nan yarinyar nan ne?
Ai Umma, mai son ka da sharri ko ya aka yi sai ya diddige ka da tashin hankali. Kuma yarinyar nan baiwar Allah ko a fuska bata nuna min wani abu ba.
Allah sarki yaya, har na ji ina son antin Maryam.
To Fadila sarkin fada, tunda Hanifa taki ce ai sai ki bar min wannan ko?
Oh, ba ma antin? Yau garan gatsai haka kike faɗa sunanta? Lallai.
Umma, Aisha ba ta da kunya wallahi.
Ni wallahi duk wanda baya son yayana ni ma bana son sa.
Kar ki damu Aisha, ki ci gaba da taya ni da addu'a. Allah ya daidaita gidana.
To, amin.
Wallahi da ba don Abba ya sa maka takunkumi ba, da yarinyar nan ba ta isa ta zo gidan nan ta da matanka ba.
Ai ko ba wannan magana. Dan ko Alhaji ya shata layi gaban da maganar saki. Ba wannan.
Don haka na zo gidan nan, a je a sa bikin nan kusa. Kowa kawai ya huta Umma.
To, ai yanzu ko za ki gan shi. Ni kaina har yarinyar nan ni ta kwanta min a rai. Mu dai addu'a mu kawai Allah ya sa ita ce mafi alkhairi a gare shi.
Amin.
Afwan da Allah kin kira kafin na ɗauka wayan ya katse.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Tare da naki, ma'abociyar yakana da kunya.
Da fatan ka isa gida lafiya.
Na je gida lafiya wallahi alhamdulillah. Ya jikin naki?
Jiki kuma? Wa ya faɗa maka ban da lafiya?
Haba Maryam, ai ko da zaki ɓoye wani abu bai dace a ce ni kin ɓoye min ba. Kuma ina mai baki haƙuri da bugu da kika samu ta dalilina.
Kar ka samu damuwa. Zan iya jure fiye da haka a kanka.
To ba matsala, ina ƙaunanki kuma ina son ki. Ina so ki haƙuri da ni har lokacin da Allah Ubangiji zai samu saba.
Ko iya haka ka tsaya, zan ji daɗi. Haka bana maka kallon mai ɗauke da damuwa. Ina maka kallon sabon mutum ne wanda za mu gina wani sabon rayuwa da kai.
Na gode sosai.
To yanzu kun ga abin da nake faɗa muku. Haka kawai muna zaman zaman ga abin da kuka janyo mana. Kun jawo mana asara haka kawai ba gaira ba dalilai. Kuma ni tun da nake ga ta nan shaida ce. Ban taɓa zuwa police station ba. Sai a yanzu kun janyo mana za mu ci.
Alhaji, ita fa rayuwar nan da kake gani duk wanda ya haihu to dole ne ya sa rai daɗi ko akasin haka.
Allah ma ya taƙaita.
Shiriri ta ce kawai. Amma in ban da haka, ya za a yi haka kawai ku tuƙa mota bayan kun san ba ku da driving license?
Ba fa wani nisa muka yi ba, ya cikin gari ne kawai muka yawo Abba.
Ka ji ko? Shiriri ta, shirme. Ba don kun ci sa'a ba, ai inda Road safety ne suka kama ku, da yanzu ba wannan magana ake ba.
Yanzu dai dan Allah Alhaji, tun da yaran nan Allah ya sa sun dawo gidan nan lafiya, wai maganar nan ta wuce a daina yin ta mana haka.
Amma Umma, da a gyara motar nan ai gwanda a da ita kawai.
To dan ayi, a sayar. Taka ce? Mijinta ya sai mata mota kawai shikenan sai ka ce a sayar, sai a sayar ba a gaya mai ba?
Kin ga Hanifa, ina gani tunda abin ya zo da sauƙi ko, kawai ki tashi ki tafiya ki gidanki.
To Abba.
Ina ganin abin da za a yi, zan tura miki kuɗi. Saboda mun yi magana da Abba, ya ce da wuri yake so a yi abin nan. Gobe insha Allah idan na fito daga wajen aiki, kafin na zo gida zan biyo sai mu yi magana da ki. Na gode. Bari zan kira ku. Sai an jima. Hanifa, daga ina?
Munafiki kawai.
Ni kike cewa munafiki?
Mayaudari azzalimi. Wallahi na yi da na sanin aurenka.
Ai ba ke ce kike da na sanin aure na ba. Ni ne da na sanin aurenki. Da wannan fake soyayya da kika dinga nuna min.
Wallahi idan ka kuskura ka auri waccan jakar, Allah sai ka yi da na sani.
Yau da na sani na nawa? Ai ke zaki da na sani. Wannan halin da kike a rayuwa, wallahi tallahi bari ki jin gaya miki, sai kin girbi abin da kika shuka. Mu zuba mu gani ni da ke, kuma zaki gani. Zaki ce na gaya miki.
Yanzu Haidar, saboda ana zuga ka shine kake wulaƙanta ni.
Wallahi tallahi ban wulaƙanta ki. Ke kika wulaƙanta kanki. Ƙauna, so, ba abin da ban nuna miki ba, kuma ba abin da bana nuna miki a gidan nan, ba abin da kika rasa. Bari ki jin gaya miki. Wannan abin da kike, wallahi tallahi sooner or later sai kin yi regret ɗin abin da kike. I'm telling you, kuma zaki gani. Fice min daga ɗaki. Fita na ce.
Yar korana.
Fitan min daga ɗaki. Na ce ki fitan min daga ɗaki.
Me ke faruwa ne? Menene damuwa?
Banza ake wofi.
Abin da ke zuciya ta kike fito ki gaya min. Me ke damun ki a bar ƙauna kar da ki ɓoye min. Da sirrika na ki sa lemu da bacin rai.
Ina kwana.
Ina kwana kuma? Hanifa, ni kike gaisarwa? Wannan kuma wani sabon kalar yaudara ne kika zo da shi?
Haidar, na san ban kyauta ba. Don Allah ka yafe min duk abubuwan da na yi maka. Wallahi muddin ka janye maganan auren nan, zan koma Hanifar da ka sani.
Hanifar da na sani ai ta daɗe da mutuwa. Wannan ba wata bace wadda nake kallo a gabana face macuciya. Maƙaryaciya mai son kanta wadda bata san darajar aure ba. Bari ki jin gaya miki, wallahi wallahi na yi da na sanin aurenki a matsayin matata.
Haidar, na gane kuskure na. Wallahi ina son ka, ba zan iya zama da kishiya ba.
Ba za ki iya zama da kishiya ba. Ai ko in dai ba za ki iya zama da kishiya ba, idan wannan shine zai zama ajalinki a rayuwa, sai dai in miki fatan Allah ya sake cika da imani.
Na san fa kana so na. Ka zo mu zauna mu daidaita. Mu yi zaman alkhairi, iyayen mu su ji daɗi.
Ai kunnuwa na sun daɗe da kurmucewa akan jin kalamanki na ƙarya. Bari ki jin gaya miki, na daɗe da gane ke maƙaryaciya ce, kuma ba zan ƙara yadda da ke ba. Kuma ina so ki sani cewa idan za ki iya hanawa sai dai ki hana, amma aure ba fashi.
Aliyu, zan nuna maka cewa ni cikakkiyar 'yar halak ne. Wallahi kai da aure sai dai a lahira.
Ai ban yi mamaki ba. Dama ɗabi'a ki ce. Cikakkiyar true kala ki ce ta fito yanzu kika nuna. Abin da na san zaki ban yi mamaki ba. Ni da ke shege ka fasa.
Allah ya isa Umar da wannan mummunan shawarar taka. Hello, aunty.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number 1 worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari, Ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki, ko kasalar jiki, ko riƙewar gaɓoɓi, ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma fitsari mai zafi, ko fitsarin akai-akai, ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Yaya. Taho, abincin ya zama ready. Taho mana.
Eh, biyu biyu biyu.
Ya saka miya. Bari in je in yi wanka. Kina zafi. Wa.
To.
Cinye fa duka.
Cinye. Insha Allah.
Ka kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi.
Ai ko ya haɗa. Yaya? Wani abinci fa na kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Adakawa Spices Curry.
Ɗanɗano na daban.
Za ku iya samun mu
a wannan adireshin kamar.
Domin samun Adakawa Curry a wajen su dealers ɗin sai ku tuntuɓe su kamar haka: Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka: 08088880548. Sai kun zo.
Kai ƙawata, lalle ki ce yau za a ba wa Malam Dabo babbar kyauta fa.
Duba ki gani.
Kai ƙawata, wai dan Allah dama da gaske ke yi Nafisa? Kai, Ba shine na jima ina gaya miki ba kin tsaya kina wani salihanci. Yanzu ba gashi ba tashin farko kin cafci kayan miliyoyi. Kai Allah sanya alkhairi.
Ai wallahi bari ki ji in gaya miki Mansura, ƙosawa na yi jiya gari ya waye. Duk saboda ki shigo gidan nan mu sha data.
To yanzu dai ba wannan ba. Kin san yau ne sunan fa Bilkisu. Ina fatan dai kin faɗa masa.
Ban faɗa masa ba, amma kuma yanzun nan zan kirawo shi don wannan shine gwaji na ƙarshe da nake so in yi masa. So nake in miƙe ƙafafuwa a cikin gidan nan in kama Kabiru a tafin hannun nan nawa.
Gaskiya ne lalle saboda kin zama 'yar gari. Ni anya ba.
A'a. Kabir, ba wannan fayil ɗin kake nema ba?
Na'am. Amma ina zuwa.
Shine ko?
Alhamdulillah. Ka san a duniya ba ni san akan ɗan ƙaramin abu wallahi tallahi a ɗaga min hankali wallahi.
Oga Dallatu, Oga Dallatu babu kyau.
Kai, alhamdulillah. Ya ne ina Maryam?
Kai, in baka labari Maryam da suka je har gida suka shaƙe ta har da anta Halisa? Duka fa sosai suka yi mata fa.
Duka.
Na rantse da Allah har da shaƙe ta.
A gaskiya Haidar, matarka ba ta da kirki wallahi.
Ba abin da nake gaya ma ba. Nan ta zo ta nemi kisisi na da kissa wai kada na sake aure, wai za ta canja halinta da take yi waye waye wai in yarda da ita.
Wallahi ƙarya take. Wannan matan ko Ƙur'ani za ta ɗaga maka ta ce ta canza, wallahi ƙarya take.
Na rantse da Allah kamar da ƙasa kamar kana gurin. Kafin in bar gurin sai da ta maimaita halinta. Ai mai hali baya fasa halinsa.
Hello?
Hello dear.
Dama kiranka ne in tambaye ka ina so in fita. Mansura ne ta zo gidan nan ta faɗa min wai yau ne sunan Bilkisu. Shine na ce bari in faɗa maka ina so in je.
To yanzu banda abin ki diya menene a ciki dan kin tafi anguwa dai kin je suna? Ni da ba ki kira ni ba wallahi. Sai ki tafi ki. To kin ga inda ma za ki ɗan haƙuri ɗan kaɗan, na tashi da wuri a ofis ba inda zan tsaya zan zo gida sai in ɗauke ki in kai ki ma.
Ba sai ka dawo ba, sweetheart. Kawai ka yi zaman ka zan bi su mu tafi.
Kin tabbata babu matsala? To kin ga shikenan baby. Kin san me za a yi? Zan ɗan turo miki wani abu a openki sai ki ɗan samu ki cira ki je ki ba su kuɗin wannan, ko ba kuna kai irin ɗan kuɗin nan da ake kaiwa na barka ba? Zan tura miki ki damu.
To shikenan babu damuwa, Allah ya dawo da kai lafiya.
Babu damuwa su yi da haɗi. Kar ki damu, ranki shi daɗi, ranki shi daɗi.
Cap wallahi ba zan yadda ba sai kin ban wani kaso. Wa aka sha wahala.
Kin dai ji ko?
Sun taso mu je ciki dan Allah. Kin san komai ina son sirri, ba na son harkar da ba sirri a cikinta.
Dala ɗan minti ɗaya. Zan ɗan tura mata kuɗi kar na manta mu shiga wani hirar.
To.
Yawwa. Madalla. Dala minti ɗaya bari mu kira ta. Yawwa, sweetheart. To gashi nan na tura miki kuɗin ko? Ni ke da godiya, ni ke da godiya ranki shi daɗi. A ki kula min da kanki dan Allah. I missed you. To shikenan. Ah, ka san mata sai da kulawa.
Kabiru,
Menene?
kai ne kuwa?
To da aljani kake zama?
To ai abin ne ya bani mamaki. Ba dole abin ya daure min kai. Ka ga yanzu fa maganar da kake faɗi irin ta ce wadda kwanakin baya ta kira take tambaya mana tare da kai. Ka dinga faɗa ta inda ka shiga ba ta nan kake.
Ya aka yi na ga sudden change a gurin kaka?
To sai me a gurin what's there? Matata ce fa. At least in na bata kulawa da kyautata mata laifi ne.
Ok Kabiru, to bari ni in koma office, akwai ɗan ayyukan da zan yi a ciki.
Zan shigo kafin mu wuce.
Amma Kabiru, zan wata magana. It's like ka ɗan yi sanyi a wajen addu'a yanzu. Right? Ya kamata a ce ka tashi tsaye sosai akan addu'a saboda tsaro na rayuwa. No matter what, duk abin da kake a rayuwar duniya ya zama na cewa addu'a ita ce ki ɗinka. Tashi.
Ai kai ka san ina addu'a yi. Addu'a ni sai dai in wa wani gorin addu'a, amma ni ba ni ba.
Sai shanye ka.
Mutum in bai kula da mace ba a ce ya fiye tsauri, in ya zo kuma ya zama sweetheart kuma a ce a'a, kai ya za ka yi da ƴan adam a wannan rayuwa. Me ya kamata in yi ina zuwa? Ina gaba da.
Kai, masha Allah.
Yaya, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah ya ƙara buɗi yaya, amma dai za ka siya mana takalmin ko?
Ko zan tura muku ku siya.
Wai shi da yake da ma hidima mai laifin wannan abin da ya muku, da Allah ku tafi ku ba mu wuri mai magana.
Fadila da Aisha kenan, 'yan mata.
So amma dai ina fatan dai ita Hanifan ka ba ta kuɗi ko kuma kayan faɗa kishiya ko?
Gaskiya Hanifa, ya zama dole mu tashi tsaye akan Aliyu. Na ga alama idan har muka biye shawarar Umar, wallahi zaki koma bora a cikin gidanki.
Anti, da ta yi da bari Haidar ya ƙara aure, wallahi gara in fita in bar masa gidan nan.
Saboda kina sakarya? Ai wallahi tallahi Hanifa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko zami yawo babu suturar arziki a cikin mu sai mun hana auren nan.
Wani auren? Har fa kayan faɗar kishiya ya kawo min jiya.
Na shiga uku. Kuma kika karɓa saboda baki da zuciya? To ina ma kayan, ya aka yi ni ban gansu ba?
Lafiya kake kira na?
Ƙaraso mana mai magana.
Kai magananka daga nan, ina ji, sauri nake.
A ni ma ba wani daɗewa zan ba. Ina so mai magana kuma is very important saboda hakki ne zan sauƙi. Kaya ne na faɗa kishiya na kawo miki dama.
Haidar, dama baka fasa maganar auren nan ba?
An fasa magana aure ba. Idan kika ga na fasa aure, ni ne na mutu ko kuma ita ce ta mutu.
Ni ba matsiyaciya bace, zo ka kwashe kayan tsiyarka tun kafin in cinna musu wuta. Sannan kuma ka ce abin da zai dakatar da auren nan mutuwa ne ko? Idan ka isa, dan girman Allah ka kawo ta cikin gidan nan ka gani.
Allah ƙara ma haƙuri yallaɓai.
Da Allah ɗauko kayan nan ka sa musu a mota.
An gama yallaɓai.
Ashe kin cika yar halak. Kin san hajjira nake ki bani labarin yadda kuka kare, ashe dai ba za ki bani kunya ba.
Ba zan fa baki kunya ba. Ai anta, duk wani soyayyar da nake wa Haidar a zuciyata ta riga ta kakkaɓe daga yau. Tsantsar rashin mutunci zai dinga gani a cikin gidansa.
Ai shi sa a wancan lokacin da kika ce mun wai kin durƙusa har ƙasa kina bashi haƙuri na zage ki.
An ta kake tuna min, wallahi tsautsayi ne da kuma bin shawara irin na Umar.
Banda abinki Hanifa, Umar har wani baligi ne da za a ɗau maganarsa?
Na ɗauka kuma na gane kuskure da. Yanzu ya zami, anti?
Yanzu kin san me nake so da ke? Mun zo gabar da za mu yi kwanton ɓauna. Yanzu dai ki bani nan da kwana 2 kafin ƙawata ta dawo na tuntuɓe ta na jiya abin zai kaya.
Ai kan lokacin ta tare.
Ki ƙyale shi tunda ya ce shi shege ne wanda ya gaji tsiya. Ki bar shi ya buga tsiyar shi.
Iya yanda yake ganin zai buga. Lokacin shi ne yanzu, ke ma naki lokacin yana zuwa.
A gaskiya Aliyu, sai ka dage da addu'a saboda shu'umancin yarinyar nan ƙara yawa ike yi.
Wato Ummu, wallahi tun da bikin nan ya taso ko baccin kirki ba na samu. Kawai fargaba nake zan haɗa su gida guda ɗaya tare.
Ba komai Aliyu, babu abin da ya gagari Allah tunda Alhaji ya ce ba za ka raba musu gida ba, abu abin da ya ce.
Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin amin. To ya kai da kayan?
Eh, kaya mai da su ne wurin da na siya suka bani kuɗi na.
Ka yi min daidai, ta yi wa kanta kuma aniyarta ta bi ta.
Kin ga yadda kayan nan ku suka miki kyau kamar naki?
Haba ke kuwa Samira. Ai dama kin san size ɗin mu ɗaya da Mansura.
Ai ko in gaya miki tunda yanda kayan na yi min kyau, wallahi ba zan ba da shi ba sai dai Kabir ya sai miki wani.
A kwantar da hankalinki. Ki je da su an ban miki. Ai yanzu ni ce akan karaga.
Ni da ma ake ce hajiyata. Jaka da takalmi nake so.
Ke ba na son rashin godiyar Allah Samira. In ban da abinki ban fi ki buƙata ba ma.
Ta ya aka yi Mansura kika fi ta buƙata? Ki ji tsoron Allah ke ma. Ke fa oga bai rage ki da komai ba. Babu abin da kika nema kika rasa. Ki bari a ba waɗanda ba su da shi mana.
Ni yafi dacewa da abawa jaka da takalmi saboda dama can aro nake yi. Kin ga ke kuwa dama can kina da shi kuma babu wanda yake jin cikin ki. Ehe.
Ke fa daman Samira komai aka kawo sai ki azarbaɓi ki ce kina so.
Eh, na ce ina so din. Na zo na ce ina son naki ne?
Kunga, duk fa wannan abun bai kai haka ba.
Ai dama laifinki ne, inda baki tona mata sirri na ta ji ba da ba za ta yi min haka ba ai.
Ni kuma Mansura?
Kwarai ma kuwa. Ai dama na daɗe ina zargin kuna munafunta ta. Saboda kun ga kun fi ni arziki.
Kunga, duk fa wannan maganan bai kai haka ba. Mansura, ke kike so ki jata ta zama wani abu.
Saboda ban iya munafunci ba ne, gara na faɗi ta ciki na.
A to dala dakata dakata dakata. Cikin mu waye munafikin?
Da wanda ya tsargu da shi nake yi.
Kunga, ni fa ba za a zo a yi rigima a cikin gidana ba. Ni ba na son rigima, saboda haka Mansura, kinga ga hanya nan fita.
Nafisa, ni kike kora daga cikin gidanki? Tabbas zan fita, amma ba zan fita haka nan ba. Dole dole za ki neme ni. Aikin banza aikin wofi. Ni za ku tasa a gaba kuna daina min hankali.
Dama na daɗe ina faɗa miki munafukar ki ce. Sai kin yi hankali da ita wallahi, ki kula.
Ni Mansura za ki wa haka?
Ni dai zan daina rayuwa a cikin ta.
Yanzu shikenan tafiya za ka yi?
To diya, idan ban tafi wasu waye za su yi mana aikin da ya kamata a yi? Ai kar ki damu, nan da gobe ai kina gidana.
Gobe iwar haka kuma?
Yi mana.
Ana ɗauka sai dare.
A'a. Amma daren ana idar da magariba zan zo in ɗauki, ko ba haka ba?
To yayi haka.
Maryam, da Allah ina so ki kasance mai haƙuri da ni a dukkan irin yanayin halin da muka tsinci kanmu. Kin ji?
Insha Allahu za ka same ni fiye da ma yadda baka yi zato ba. Kuma sannan ba zan maka wani alƙawari ba, saboda ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Amma insha Allahu zan zauna da kai da zuciya ɗaya.
To na gode miki amarya.
Subscription ya ƙare? Amina? Amina? Tun da ina kiran ki kin tsaya kin sa abu a kunnenki ba kya ji ba kya komai. Ya aka yi wannan subscription din ya kusa karewa ba ki gaya min ba? Maza kira mun Awal. Maza mana.
Har sai mun jira Awal? Ai kafin Awal ya zo an riga da an gama wasa. Kaka honi shakuruminka. Tun da na samu application ɗin Kaka Global Data na huta da takaicin siyan kati, data, subscription da kuma sauransu. Don haka jira ka gani.
Alhamdulillah. Na riƙe wai taki yayi rana yana da muhimmanci. Ki ci gaba. Domin samun data, katin waya, biyan kuɗin lantarki, kai har da ma API documentation sai ku garzaya.
Kaka Global Data, sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ku sauke manhajar Kaka Global a Play Store ko kuma App Store. Sauƙi, sauri, cikin aminci.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abun ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
Almadina Islamic Herbal Medicine Center. Mai na da magani.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma ba'ad. Hakika mun zo wani irin zamani mai rikitarwa wa'inda cututtuka suka yi yawa iri-iri, kala-kala. Wata cutar ma a rasa kanta da gindinta, a rasa menene maganinta.
Kamar yadda waɗannan cututtuka suka yawaita, haka nan su ma masu ba da maganin suka yawaita. Akwai mai ba da magani na gaskiya, akwai na jabu.
Hakan ne ma na ga dacewar in gabatar muku da wannan cibiya ta Almadina Islamic Center. Wannan cibiya ta yi ƙaurin suna, ta yi fice sosai akan ba da maganin cututtuka iri daban-daban, har kuma tana ba da maganin cutar HIV, ma'ana cuta wacce take karya garkuwar jikin ɗan adam. Kuma sannan da ikon Allah, idan kai amfani da maganin da wannan cibiyar ta baka, za ka rabu da shi kwata-kwata kamar baka taɓa yi ba.
Hakanan wannan cibiya ta Almadina ta ƙware wajen ba da maganin sanyi. Idan na ce sanyi, ina nufin kowane irin nau'in sanyi.
Kamar sanyi mai sa ciwon mara, mai sa rikicewa al'ada ga mata, kuma mai sa fitar farin ruwa daga jikin mutum.
Da masu matsalar istimna'i, da masu ganin ƙuraje, ko kuma matan da gashinsu yake zubewa ko su samu matsala wajen al'ada.
Haka nan muna gyaran amare da mata ga baki ɗaya, ma'ana muna gyara musu jikinsu don su zauna da mazajensu lafiya. Haka nan cibiyar mu ta Almadina tana da sahihin maganin ciwon ƙwalsa da duk ciwon da ya shafi ciki. Haka nan wannan cibiya ta Almadina tana ɗauke da sahihin maganin hawan jini da kuma ciwon shiga. Akwai wasu mutane suna fama da mummunan ciwon basir. Ku garzayo wannan cibiya ta Almadina.
Sun tanadar muku magani wanda in kun yi amfani da shi za ku warke cikin ikon Allah.
Kafin in tafi, ina son zan yi muku albashir da cewa muna da maganin sammu, kambun baka, kulumboto, jifa. Wato sammu shine abin da wasu azzaluman mutane suke aikata wa wasu mutane waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Idan Allah ya yarda, muna da abin da zai lalata wannan sammu, ya ƙone shi, ya barka ka samu lafiya cikin izinin Allah. Ga mai son ya same mu a adireshin mu na Kano,
Ya zo Zaria Road,
wanda yake unguwa 3. Idan akwai wani abu da ya raguwa wanda baka gane ba a cikin adireshin, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyo da muke wannan magana zaka gani.
Sannan kuma ga mai sanya neme mu a lambobin waya.
Su kalli wannan lambobin waya da suke girma ta gaban mu a cikin wannan bidiyo da muke magana. Insha Allah duk lambar da ka buga za ka samu wannan cibiya, za kuma su baka magani. Insha Allah za ka yi farin ciki, za ka waraka daga ciwon duk da irke damunka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Almadina Islamic Herbal Medicine Center. Mai na da magani.
Bismillah. Ai na gaya miki ina za mu je mu gaishe ta kamar yadda aka tanada a tsari. Ba ta da wata matsala. Kwantar da hankalinki, mu je.
To amma ya kamata ka fara shiga gaba.
To ai hakan za a yi. I know you like her. Mu je. Salamu alaikum. Uwar gida ran gida. Uwar gida sarautar mata. Ai dole a shigo cikin fadan nan kan auci. Ai na kawo amarya na ce dole ta zo ta gaisuwa.
Gaskiya.
Amarya bismillah, ga uwar gida. Nan ai gida ne.
Gaskiya.
Kabir. Okay. To ga nan zuwa. Kabir ne ya manta abu a cikin mota ta, zan je in bashi.
In je ka same shi.
Ga amarya nan. Ga uwar gida nan.
Kaka damu.
Barka da zuwa fada ta amarya.
Haba dan Allah, haba dan Allah, rana irin ta yau a ce sai ka kira ni, ka banni in huta mana.
To ni in bata wa tawa sarauniyar rai?
A to ni nufin ka ni yanzu in faranta ma ni in kuntata gida?
Da Allah buɗe min ni na tafi in Eh, to Shikenan dai buɗe min in taɓa baka da amaranka guda biyu.
Mata na biyu ba. Mata biyu ne. Amma dan Allah zan buɗe, in ka gama kakka kira ni kawai ka datse. Ni ba na son a ƙara kira na. Kakka kira ni sai ran Monday.
Buɗe dai.
Ka je ka ɗauka.
Zan zama ajalinki ba? Ba na saka ki shigo gidana ba? Sai na kashe ki. Sai na kashe ki zan yi wallahi. Kashe ki zan yi.
Inna lillahi.
Sai na kashe ki. Ka sake ka ƙara so ɗan kaɗan zan murza wallahi ta mutu yanzun nan.
Wai baki da hankali ne? Me yasa kike irin wannan abun? Bari, bari, bari.
Kaɗan daga cikin kalmar mahaukaciyar da ka daɗe kana kira na shine nake gwada akan matarka. Nemi takarda da biro yanzu yanzun nan ka rubuta mata saki.
To, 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 dakata. Dakata, dakata, dakata. Dakata.
Siyo shi, yage shi, aje shi, buɗe shi, zoben kwance shi, sildin yage shi, a mota juye shi, Ipcon oil sa inji shi.
Tabbatar shi neman juyanka.
A kowane ƙarni ana samun canji na rayuwa domin tafiya da daidai da wannan zamanin.
Wannan ya sa kamfanin Dorosoft suka sake dawowa domin ci gaba da mu'amala da kwastomominmu.
Masu amfani da manhajar Dorosoft.
Dorosoft mun shirya tsaf wajen gabatar muku da datar mu wacce ta zo da sabon salo mafi inganci.
A Dorosoft ne kaɗai kake samun kaso 1 cikin 100
na duk mutum ɗaya da kai masa rijista da Dorosoft.
Haka zalika kuna iya biyan kuɗin cables ɗinku a Dorosoft.
DSTV,
GoTV, StarTime da dai sauransu.
Ba a nan muka tsaya ba.
A Dorosoft ɗalibai suna iya biyan kuɗin duba jarabawansu, NECO, WAEC,
NABTEB da sauransu.
Haka zalika a Dorosoft za ku iya biyan bil ɗinku na wutar lantarkinku. Sannan za ku iya sayan katin waya kowane iri ne. Haka zalika za ku iya mai da credit ya koma account ɗinku cikin bankunanku.
Dorosoft muna alfahari da ku.
Cikin sauƙi da wayoyinku na hannu za ku iya sauke manhajar Dorosoft.
Play Store da kuma Apple Store.
Da wanda ya downloading ɗin app ɗinmu kuma yake neman ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓan waɗannan lambobin.
Customer care ɗinmu suna aiki ba dare ba rana domin faranta wa kwastomominmu. Kar ku bari a baku labari.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rijista kawai za ku yi sai kuɗin wata a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
A ko'ina kake a faɗin duniyan nan, lambar mu kawai za ka ɗauka ta WhatsApp. Kai mana magana, za ka koyi Larabci, Turanci, Faransanci kuma cikin sauƙi.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
A bisa ƙididdigar da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta yi a shekara ta 2023, mutane miliyan 39.9 ne da ɗigo tara suke ɗauke da cutar HIV a kewayen duniya. Miliyan 38.6 manya ne baligai. Bugu da ƙari kuma kashi 53 masu ɗauke da cutar mata ne. A shekara ta 2024 kuma mutane miliyan 21.8 ne suke ɗauke da cutar a kewayen Afirka, a yayin da miliyan 2.45 manya ne ke ɗauke da cutar, wanda hakan ce ta sa Najeriya ta zama ta huɗu a cikin ƙasashen da suke ɗauke da cutar HIV. Binciken ya zo ne a ƙarƙashin cibiyar Anwar Islamic Medicine Center. Sai muka hango muka ga ya dace mu haɗa magani sahihi Don taimakawa masu ɗauke da cutar. Wannan magani ya kasu kashi uku. Kashi na farko na maganin HIV su ne waɗanda ba su taɓa shan magani ba, kuma sannan jiya ba ta daɗe da kama su ba. Kashi na biyu kuma su ne waɗanda suka karɓa amma kuma ba su samu dace ba. Kashi na uku kuma shine waɗanda tun suna yara aka haife su da cutar kuma ba su samu sauƙi ba. Kashi na uku na maganinmu mun haɗa shi ne da rubutun Alƙur'ani ta yadda za a sha a warke da izinin Allah. Muna bayar da maganin ciwon sikila da kuma ƙoda da siga da ciwon hanta da kuma hawan jini.
Don gujewa masu algus da suke haɗa magungunan ƙarfin maza tare da na bature a ciki. Hakan ya sa cibiyarmu ta Anwar Islamic Medicine muka haɗa maganin ƙarfin maza ingantacce Sadida, wanda muka haɗa shi da itatuwa zalla don samun tabbataccen lafiya da kyakkyawar zamantakewar ma'aurata. Masturbation, ma'ana istimina'i, sunansa kenan guda ɗaya, amma yana haifar da cututtuka masu yawa. Shi ne ke haifar da yawan ciwon kai, zafin tafin hannu da na ƙafa, bugun zuciya, yawan mantuwa da sauransu. Shi ma mun haɗa ingantaccen maganinsa da za a sha a warke da izinin Allah. Ga waɗanda Allah ya jarabce su da matsalar rashin haihuwa kuma, ku yi imani da Allah da cuta da magani a hannunsa yake. Ku zo cibiyarmu ta Anwar domin samun maganin matsalar rashin haihuwa. Masu ciwon ɗan karkare wanda asalinsa cutar daji ne yake haifar da shi. Sannan dukkan cututtukan da yake damun ku, idan kuka zo cibiyarmu ta Anwar muna da shi da izinin Allah. Ga masu buƙatar maganinmu za ku same mu a cikin birnin Kano, Zoo Road, Gandun Albasa, kusa da Primary School. A cikin garin Sokoto, birnin Shehu, za ku same mu a Alƙilla Bypass.
A Bauchi za ku same mu a Misau, unguwar Jajeri.
Kusa da Mangwarori, tsangayar Gwani Usman Mai Tawaga. Cibiyarmu tana wa kowa da kowa barka. Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya.
Uwar gida, menene damuwa? Uwar gida, me ke faruwa? Uwar gida, menene matsala? Uwar gida, ke ce ƙofa ke bace ba, ke ce, ke ce, ke ce, ke ce uwar gida. Uwar gida ce mai gida, uwar gida ce kan gida, uwar gida ce matar gida, uwar gida ce farin cikin sake kaɗai ce uwar gida. Ban ganin bakin ki a rayuwa ta in baki bani. Bani so na ganki a damuwa kar na ki yau rauni. Uwar gida tawa, uwar gida, uwar gida gona, uwar gida, ke ce mai ɗakina, uwar gida, kuma ke ce sirrina, uwar gida, farin ciki na burina, uwar gida. Me ke faruwa ne? Menene damuwa? Abin da ke zuciyata kike fito ki gaya min. Me ke damun ki a bar ƙauna kar da ki ɓoye